Maza. Garkuwar mata da maza. Ya makakin rai da jiki da ya ƙara sanya abin ya iso, da da bani rabo da kaso a gidan ma'aiki har na faso. Ai yau ai gobe da mu a ciki hana mu mu ɗeba haso. Mu ji kun ko na cikin lidifi ilahu ta yadda kaso Allah. Wani aiki zan yi ga ƙara shiga cikin lamarin da wuri, da mukamin minka ilai kana annabinka da kai wa guri. In faɗi daga fadima masu faɗi su tashi su bani guri, su sakar mana alƙalama na yabanta in ga baki da fari. A garkuwar mata da maza. Da salatul fatihi zan yi farin cikin farko na sani, aiwa annabi sau biliyan 4,900 babu kini. Ya zamo sanadin samun sakare mu kar mu ji kar mu gani, lamarin sai ya zam zarafin mu a ko ina muke babu wani. Ke mai jawo magana me kike faɗa mana zo mu gani. Ku tsaya daga inda kuke lamarin yana tafa za ku gani. Girma ka ce na rufe to ba zan iya ba ku ce su sani. Ni ban iya baki na ba ba zan iya ba a ce wani. Dan mukamin fadima in na gani ba zan ɓoye ba ƙwarai. In har kan zai faɗi zan ta faɗa ta yadda na gan shi sarai. Ƙur'ani zan yi na kasa da gwanda farkon fawuturai. An yi ni na ambaci fadima ko jikina ba shi da rai. Hakun. Garkuwar mata da maza. Shugabar kowa muka ce suka ce mu daina faɗa ka ji wai. Ɗauki annabi duk akwani na santa ka kau da suwai. Ta fi ƙarfin da da uba da uban uba da uwa da kawai. Mai yake damun kwaba mai yasa kuke haka kun ji ruwai. Ita Allah ya wasu ta mana diyar ma'aiki ko da wasu. Ita ce sanadin siriyar Mahmudu kafatalin suka su. Ita ce sansar madarar rayuwar ma'aiki babu musu. Ita ce tsokar sai ce ita ce kadai ruhinsa da su. Ita ce babar daraja da isa da girma kai ka ji dai. Ita ce taskar ilimi da wadatuwa malam ka ga dai. Ita ce asalin hikima da mutuntaka gaba da gaba dai. Duk wanda ya ja da isar ta da dai ku ce masa Allah wadai. Ita ce Allah ya kira da batuli dan zargin tawa. Ita ce tafi duk wani da samun uba na ƙwarai da duwa. Ita ce yayin ta kadai suka fanshi kowa ba makawa. Ita ce sirrin hasken zuriyar ma'aiki rai da ruwa. Ita ce ta gaban gabatun a gaban gaban ta gaba ta ita. Ita ce ta kusanta kusancin ma ya kasa tarar da ita. Ita ce kaful kausaini da hamzatul adina mafita. Ita ce dalin ta dunu gaban ta dalli babu wata. Ƙara buɗa mun sosai yaro ke janyo nesa kusa. In na ce zan farta abin da nake gani wani zai ci ƙasa. Fadima ce, Fadima ce wani gun nake so da na fasa. Da ce musulunci ba Fadima ba zan yi ba ne rasa. To. Malamai sai dai haƙuri da mahaukacin halara ku yi gum. Ku sani wallahi da gaske nake ba zan canja ba ɗugum. Ni na kishi na ga masu abin faɗi kuma sun yi jugum. ‘Yan da gwagwaro gwagwa ku bar mu da su hakika za su jugum. Garkuwar mata da maza. Ai na gabo da isa wanda babu sa hannun ta ciki. Da suwa da suwa ka sani wanda ba su nema gunta haki. Wani mai daraja ka sani bai zaɓe gabanta ba kai su saki. Mace mai kayar da maza ɗaya mai kamar duka ba masaki. Idan jimirin kawo ita na ta Allah shi ya fi so. Idan sharafin kawa ita ta ta annabi ne ya fi so. Tana da mace ɗaya ya fi gaba ɗayan su isa ku iso. ‘Ya'yanta ku duk wani da in ya gansu dole ya ɗeba haso haka. Garkuwar mata da maza. Abinci yana samun madadi idan ta ci kwakwa ta sha. Sutura na yin sutura da ado idan ta saka ma isha. Ba mai bakin magana in ta furta kalma ba mu sha. Ba rabo gwan masu rabo sai idan batulu ta baka kasha dole. Masu yin halara ku bari ku tuba ku canja salo. Masu ɓoye isar mabaruka yar ku gyara 'yan alalo. Masu bantar da gidan da ku kama kanku ku bashi filo. Ya kuna cin Gani mai jin yunwa idan ya ga mai ciyarwa shi ya sani. Masaraci ya ga tufa mai yake jiran izini ga wani. Matalauci in ya ga mai ba da arziki bai ba shi kini haka. Korar maga ta kira mu ta ce ku zo zan ba ku guri. An hana mu shiga ta shigar da mu ga annabi nan da wuri. Ba mu kai ba ta kai mu ta yi mana lamuni, ku yi mun uzuri. Komai na faɗa ba tuli ina da hujja ba makari haka. Garkuwar mata da maza. Addini an ba da wani faɗa ba zabi ba. A gida an ba lamarin tana fita ban faku ba. Tafiya matuƙar da batu da kuce da su ba za mu ki ba. Islam imani sanna sharifa za mu yi ba wani ba haka. Malam girman kagon muka girmama mana zara uwa. Kar ka ɓoye soyayyar ta ka bayyana ta muganta kuwa. Ka rubutu ko ka fito ka kira so ta da nindanuwa. Kuma nuna halacci kai jama'a kira zana fa kuwa. Garkuwar mata da maza. Mai sallah kai sallah sabo kake in babu ita. Azumi ko shan wahala in a zuciyarka kaya da ita. Dukkan aiki ku sani sai da santa sai an sa da ita. Samun yardar Allah sai idan ta yarda, ina mafita malam? Mafita ɗaya ce a riƙe ta riƙon amana hidima. A kula da dukan halin ta ba sakin so da zama. A ba annabi bin mana tafiyar da rai zanzarta kuma. A jinin fashin mu cikin halararsa ko da ban rasu ba. Garkuwar mata da maza. Sata nake mun daɗi jama'a mu taru mu gaida ita. Mai annabi mai Allah ta ina wani ta ya ja da ita. Sahara kafin kudura ku tunawa mai san kau da ita. In dai da lala jikin ka kace cikin komai da ita haka. Sarki ƙarshen haɗuwa, tafiya kuma ta uwa, kuma ba ta sa da gawa, mai makami mai daduwa, da ganin ta suke ganuwa, wasu ma dai sai rasuwa, nana mai sauka da hawa, dangi mi mai yawa, mu san ta muke haɗuwa, da barin ta muke rabuwa, zuciyar ba ta ganuwa, san batuli yana da duwa, ba ta toba mamakuwa, mai kishi bai raina ruwa, mi talla cikin nutsuwa, inda kayan ke siyuwa, mi ta madalla da uwa, mai sa kuma mai suwa, mai sarwa yin nawa, kumfani ba ta faɗuwa, ga sani ba ta sanuwa, ga ido ba ta ganuwa, gashi san ba ta fakuwa, jama'a an fara ruwa, labulan baya kafuwa, ƙofar ba ta rufuwa, ai ta yi sama na jikuwa, mi yabe ta cikin nutsuwa, mi kiɗan mu mu taka rawa, so gaba ɗaya na ga uwa, so gaba ɗaya na ga uwa, so gaba ɗaya na ga uwa.